Shi halinsa ba kyau, ƙarfin hali gare shi, ga mugun hali gare shi, ga ƙarya a gare shi, mummuna da gane shi. Ƙarfin, ƙarfin, ƙarfin hali, ƙarfin, ƙarfin, ƙarfin hali ne. Ƙarfin hali, a ƙarfin hali, ƙarfin hali ne da shi. Zai sa kaya na gidan da yake aiki, zai ɗauko mai a gidan da yake aiki. Ga cin mutunci, ga mugun hali, ga bakin ciki gare shi kuma ba shi da girki. Ga ƙarfin hali, ƙarfin hali ne da shi ba ya ganin kowansa da gashi. Ƙarfin hali gare shi, shi halinsa ba kyau. Ƙarfin hali gare shi, ga mugun hali gare shi, ga ƙarya a gare shi, mummuna da gane shi. Ƙarfin, ƙarfin, ƙarfin hali, ƙarfin, ƙarfin, ƙarfin hali ne. Ƙarfin hali, a ƙarfin hali, ƙarfin hali ne da shi. Zai sa kaya na gidan da yake aiki, zai ɗau bakin ciki gare shi kuma ba shi da girki.
Alhaji,
Ga ƙarfin hali, ƙarfin hali ne da shi ba
lafiya? Na ɗan ji hayaniya hayaniya a waje.
Hayaniya kai.
ya ganin kowansa da gashi.
Ai ba hayaniya hayaniya kika ji ba. Hayaniya kika ji.
To, me?
Yau ta kai ni kuku da ya kai mana naushi sai da ya taka taka zan faɗi. Kan magana.
Wai shi Buban ne ya haka?
To banda shi waye? Na sauka ƙasa duba mota. Ban ga mota ba. Na kira mai gadi ya ce da ni Buba ne ya tuka mota ya buɗe mashi ƙofa ya fita. Buba da mota ta. Yau duk wani abu ke kuɗin shi yanzu nawa ne?
Mm Alhaji.
To.
Ba a kori Buba ya tafi ba. Bai taɓa yin laifi makamancin wannan ba. Ka yi haƙuri, ni zan yi masa magana da kaina. Ai yana da muhimmanci a gidan nan Buba. Yanzu ka fito ko kuma dama ka ga wani abun ne?
Babu abin da na gani sai ba wani gaddi kuɗi da aka yi.
Har da kuma?
Hajiya, in tambaye ki, wai dama mazajen ki biyu ne?
Wace iriyar magana ce wannan? Ai na taɓa ganin mace musulma ta auri mazaje guda biyu.
To in ba haka ba Hajiya, duk wani alamu da zai bayyana mazajen ki guda biyu ne. Akwai na sunna, akwai kuma kwarti kwarkwarto. Ni shi na gani. Duk wasu alamu da zai bayyana wa'annan alamu kalamanki sun bayyana. Dukkanin kalamanki sun bayyana cewar bayan mijinki na sunna kina da wani wanda bature yake cewa standby ko? Kuma wanda musulunci bai shar'anta mana haka ba. Wanda duk mai jin tsoron Allah mai imani ba zai haka ba. Duk wanda ya san cewa zai mutu ya je ya tarar da Allah ba zai haka ba. Duk wanda ya san zai kwanta a cikin kwanciyar kabari, mala'iku za su zo su tambaye shi da na azaba da na rahama, ya san za su zo su tambaye shi, ba zai haka ba. Duk wanda ya yi imani da Allah da ranar lahira ba zai haka ba. Duk mai son annabi, duk mai so ya zauna a fadar manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ba zai haka ba.
Ga mijinki na sunna wanda aka shar'anta miki, sannan kuma kike kula wanda ba muharramin ki ba. Sannan ki ce ke musulma ce. Sannan ki ce za ki sa kanki gabas ki sallah. Sannan kuma me ki ce za ki addu'a bayan Allah baya karɓar wani aiki sai tsarkakakke.
Haka ne Buba. Yanzu abin da nake so da kai ni dai dan Allah wannan abu da ya riga ya faru, ka rufa min asiri ya zama na ba wanda ya san wannan abu daga ni sai kai. Mu haɗu mu binne wannan abu.
Gaskiya ne. To in na rufa miki asiri Allah fa.
Zan yi istighfari, zan nemi gafarar Ubangiji.
To shikenan mijinki fa. Ina da magana da ke. Sai dai ki ji, ki gani, ki gani da duk abin da zan yi a cikin gidan nan. Ki kau da kanki. Ganin ki zai gani, kuma jin ki zai ji. Kyalewar ki kuma za ta zama ita ce wajibi a tare da
In ne haka shine ba za ka gaya ma Alhaji ba, ba wanda zai san wannan magana.
ni. Sannan sai kuma tsakaninki da Allah, wannan ni ma neman duniya ta ce. Da ni ma da na laifi. Sai dai Allah ya yafe.
Ke ba ma wannan ne tashi hankalin ba. Muna cikin jajanta abu sai ga wata yadda ka san abin nan ta shigo gidan kamar akan ruwa take. Ina mai gida? Ina mai gida? Mai gida ce wani mai gida gashi tsaye. Na ce baiwa Allah lafiya, ni na ca ke irin koran gabar ɗin nan ne da suka zo. Saboda baki ganta yadda take ba. Kyakkyawa ce sai dai yunwa. Don zan ce a shiga ciki a bata ki kula da ita. Sai mai gida nake nema, ce wani mai gida? Gashi a tsaye ta kada wani mai gida, ta yi wani haka, wani mai gida. Na ce ke wa kike ne? Sai fifi fifi a bakin ƙofa. Na ce kar a buɗe ƙofan, kai ya shigo da motar. Aiko da ya kada a ce ma na sallame ta kawo 100,000 ma ba ta ta wuce, ya yi min daɗi. Yana zuwa kawai tun ka ya shigo wai a shigo yana nuna da baki, wallahi ban san abin da yake magana ba, ca nake tari ne. Sai ya ƙara zo wuri na. Ya kalle ni, ya kalle ni, ya yarinya ta za ta zo kuma ta a rana. Ya kaza kaza ya kama kuɗi. Kai ya ko kawo noshi Allah ya kiyaye. Gefe anan nawa na kashi. Na zan je ƙasa ga ruwa tsare. Jikin wannan kangon yana da baki sai ya faɗa mai. Ai na kasa magana. Ya hau da ta faɗa. An banci ka kaza kaza ka baya san haka. Na ƙyale shi ta shi yana dawowa zan haushi da faɗa, ai a guje dawo na kuma tsorata. Na tsorata. Wai don Allah ya ƙyale shi kaza kaza ina ƙyale shi.
Yanzu dai haƙuri za ka yi Alhaji.
To.
Babu ba za a sallama daga gidan nan ba.
To.
Tunda dai bai taɓa yin irin wannan haka da ya ɗauki motan ka ya fita da shi ba sai wannan karan, a yi masa uzuri a yi haƙuri. Ba kore shi ya kamata a yi ba, yana da muhimmanci a gidan nan Alhaji.
Salamu alaikum. Salamu alaikum. Salamu alaikum.
Ƙarfin hali gare shi, ga mugun hali gare shi.
Na hajiya, Alhaji yana nan.
To menene in yana?
To ai abin da ya sa hajiya, ne ba da namana a cikin gidan nan da ajali duk ɗaya ne hajiya.
Buba, in banda abinka ba zama na kake a cikin gidan nan ba?
Dama mukulli ne na kawo a bashi. Gashi sai ki bashi dan Allah hajiya.
Wani. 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 Ki karɓa ki bani.
Ƙarfin hali.
Kai ba mutumin arziki ba. Kai ba mutumin kirki. Abubuwan da kai mu ƙyale ka ne. Ina da yanci in kaca kaca kai a gabanta. Ina ka ka ɗauko. Ka shigo gida ka ɗauka mana wani. Kai kuwa kama ya ka fita. Ba na son ganin ka. Ba na son ganin ka. Cin mutuncin da kai. Ka ɗauki mota ka tuka mota ka je ka kawo wata a cikin gidana.
Haba Alhaji, haba Alhaji.
Na ƙi. Duk duniya ba ni sai gaya min akan kan ƙyale ka.
Ba ni da inda ya kai nan gidan Alhaji. Sai in shiga wani halin rayuwa Alhaji.
Yanzu ne ba shiga ba.
Yanzu Alhaji in ka kore ni ba siye ba siyarwa.
Ya aka yi ka zo nan?
Alhaji kai min rai.
Alhaji, na ga na baka haƙuri akan maganar nan, ba fa korar Buba daga gidan nan shine mafita ba.
Yawwa.
Buba ce ka zani magana da shi zan rarrashi.
To Hajiya na gode, Allah ya saka da alkhairi. Allah ya kawo ƙazantar ɗaki Hajiya mu taya ku shara.
Ƙarfin hali gare shi. Shi halin.
Salamu alaikum. Alhaji, Allah ya baka nasara.
Ƙarfin hali gare shi. Ga mu.
Gashi na kawo, kin san Alhaji ta yi komai za a daina yi da yawa. Ba ka san a rinka dafa abinci yawa ai ta lalata wannan gashi dankali ne.
Ganin shi.
Gashi.
Ƙarfin.
Aban na kwan.
Ga kwai Alhaji.
Wannan ne ture?
Gashi.
Da Allah ka bashi kuma ka fara ka.
Kashi ake. Haba, da abin da ake muku ba kwa gani. Ki ce mutum sai. A ta ne sannunku.
Kaya na gidan da yake aiki zai ɗauko mai a gidan da yake.
Kira kun ko biye da wani. Kai.
Nan dankali ne da ƙwai.
Wani kwai?
Eh mana, kwai ne gashi na.
Kwai?
Eh. Gashi na a flask.
Anya.
Me ya faru?
Me kai ka a cikin kwai?
Kalanzir kuma Alhaji. Ko ni ban ji komai ba wallahi na ji. Su yanzu. A'a, ikon Allah.
A Alhaji. Inna lillahi. Me ya faru Alhaji, an dafa abinci kuma kake furzarwa? Ai ba zan ji daɗi ba.
Haka ne. Kai ka saya. Ina ne aka saya.
Ni buƙata ta ku ji daɗi Alhaji.
Wanda ba jin daɗi a nan gurin.
Me yayi?
Da me?
Hajiya.
Baka je kai yanzu baka san yadda baka san yadda yi ba ne.
To ai Alhaji ina ga ina yin iya ƙoƙari na. In dai wannan bai ma daɗi ba Alhaji.
Taɓa wannan kai. Haka yake? Ta ne ka
Haba Alhaji. Ai Alhaji in dai wannan abin bai maka daɗi ba to sai dai miya kuka. Sai dai tuwo. Da ma sai dace da kai Alhaji. Kai in rinƙa maka tuwo.
Cinye duka. Ai na ga alama cinye duka.
To.
Aka sa kai.
A'a. Ai
Ai ba da haƙuri. Ai ba da haƙuri.
Kaga, dakata. Tashi gaji.
Ƙarfin hali gare shi.
Ba da haƙuri.
Shi halinsa ba kyau.
Ya aka yi?
Ai ya aka yi.
Na kana ta yatsa na fuska ne.
Na yatsa. Na yatsa.
Kai, Alhaji.
Ai ba kenan. Wannan motsatsan da ake da soya kwai irin wannan. Wannan abinci a ce ya ƙi abinci. Kwai ma kenan aka yayi.
Alhaji kai da ma can fatin da Buba ya zo gidan nan kai da shi dai taku bata zo ɗaya ba dai. Kai kawai abubuwan Buba bai maka.
Kawai dai daɗin ta aka sa mashi Buba. Yayi kama da Buban din jikin shi da komai. In ga miki amma wannan girki ban ga yadda zan haɗe shi ba.
Ni wa kaga kwannan lafiya launa ci shi wallahi daɗin samani na ji.
To ya kuruciya ne kike ɗiban ki kika ji daɗin sa. Ruwan me? Ya wani abinci irin wannan abinci. Ke ce da na ce ki bari tukun wanda suka yi passing out da karatu suka karanta girkin nan a ɗauki a in je duk wannan tara a kawo. To ga aiki nan.
Kai ne dai bai ba Alhaji, shi ma Buban kai ne bai ba. Ni yanzu ma wallahi ban koshi ba, bari in je in karasa wancan sauran na kan.
A haɗa hannawa.
Sai ka dawo. On haɗa hannakan gaba ɗayan ciki.
Hannawa.
To shi kenan Alhaji, godiya nake, sai ka dawo.
Buba mai ƙaton banza ƙaton wani. Kawai ƙaton.
Alhamdulillah.
Kai na mai gadi bai da ba ne tana nan?
Ai ni ma dai na daɗe nan kusan awa ta ɗaya kenan a ƙofar gidan nan ina jiran ka Alhaji. Da mai gadin ma da ya dai ka ji saƙon kira.
Lafiya?
A lafiya lau. Wallahi na zo ne na daɗa tuni ne. Ka san lokacin bikina. Na zo na kawo maka katin ɗaurin aure. To shi yasa na ce tun da ban ga ƙafa ba, ban kuma ga aljihu ba. Bari to na zo tun da gashi Allah ya yi ta haihu. Saboda a lokacin bikin na Alhaji na sha wuya. Mutane da yawa suka sa ni na dinga na aka ce na kwanto kura har da wanda ya ce zai kama min gurin bikin. Ya ce zai ba da wanda ma ya ce shadda guda zai bani.
Kai kai. Ina da abubuwa a gaba. To ke zaka tsaka ta mun zuba. Ni ne na ce da kai zan kama maka wani aure?
A'a, ba wai kai ba, ai shi yasa da ta haihun nake zuwa kuma gun wa'anda Allah bai sa sun zo din ba.
A
Kaga na zo na dinga bubbun su. Idan kaga wancan da ba su zo ba sun ce mun suna Abuja, wani ya ce yana Katsina, wani ma ce wai dutsen ma ya tafi. To dutsen ma ana aiki ma a dutsen ma ne, ni ban taba ji ba. Amma wallahi Alaji.
kai kai dala kai ka magana ba za ka tsaya ai magana.
To.
Wai kai do Allah. Ah, zan tambaye ka.
To.
Akwai wani bashi tsakanina da kai ne?
A bashi dai na zaman tare da kuka yi ta cewa ne auren nan na yi na yi na yi ne.
To ya isa, ya isa, ya isa, ya isa.
Kuma na zo to.
Ya isa.
Kai.
Batun kai aure yawanci mu irin mu in ka ji mun ce kai aure akwai abin da muke shakka. Tsoro ne muka ji a baka haka da tsinkenka hankalin mu masu ƴaƴa mata ba zai kwanta ba.
To wallahi da na ɗauka Alaji duka za ku dinga kai 1000 ɗaya ma wallahi na ɗauka a lokacin kai.
Kace wai kace ta haihu.
Wayo Allah. Wallahi yanzu ta haihu kuma.
Wata nawa kenan?
Me? A yanzu yau ai ko suna ba ai ba. Ko suna na ɗauka wanda suka eh
Ba batun suna ba, na tambayar ka da Allah. A cikin watan Arabi.
watan ta tara. Wata tara ta yi.
Kirga musu.
To Jumada Sani, Jumada Ula.
Jimadawa. Wata ya wata kenan?
A ai daga Rabiu Awwal aka fara. To wallahi Alhaji da yawa dole a tausaya mun sai da aka tisa na kwanto kura na kwanto kura na kwanto ta kai hatta rigar da zan sa fa kai la ilaha illa eh.
Ah. To ya isa haka. Ka rubu kura. Ka saba za ka yi? A ina ne ma kake kai?
Meni?
Eh, a wace unguwa kake?
Wane ni a nan wajejen abun nan ta Katsare nan kusa da Magashiya nan wannan sabuwar unguwa da aka ji ana Magashiya to nan na zauna wajen gidan mai unguwa Subura nan nake.
To nan kake? To shikenan. A ban magana.
To alhamdulillah haba ai ai wallahi ai an haihun jiya fa ai sa na ce to duk bari na bibbi ku Alaji.
A ban magana. Yaushe za ta haihu kace? An haihu? Ya isa haka, ya isa kai ba zan iya ba, ba zan iya ba. Wata da ta haihu, ta tabara ce kaga ya in dura mata ashar.
Alaji dan Allah ka taimakan kaga dai ku kuka dinga ce mun kuka dinga cewa na kwanto kura na kwanto kura ko aba Alaji ko lokacin da na je wallahi sai da kai la ilaha illallah.
Mun kaga ka dala ka mun kai zan mare ka. Billahi da zan mare ka. In ka ce za ka mun zancen banza zan mare ka.
Ya haƙuri ya haƙuri ku taimaka mun dan Allah.
Ah, ba bashi ba ne, wani abu ne na alheri.
Wallahi ga ruwan nan ma kawai nake ta sha har yanzu ban ƙarasa shansa ba dubu dai haga na mutum biyu ne amma ni kaɗai nake shansa wallahi a'a.
To ka za mu nake so kai? A tafi ne na neme ka. Na gama shawara.
To ai haka duk a rabon katin ma haka suka yi ta mun wannan ƙarerayin.
Eh, wanda ka sa mutum safe kake yawo ya ishe ka.
Ai ban sa ai kai na fara zuwa kai ne ai babba.
To ai saboda kada lokaci ya kure maka.
Amala gojiyar kankana daga ƙauna sai gashi ne ake kushewa. Allah ne ya haska abin nu kai. Ni nake buɗe ƙofa kake rufe min?
Ya ba za a rufe ma ba.
Kana kwa da lissafi? Kana kwa da hankali? Kana kwa da nutsuwa?
Lissafin nawa ne ya kawo haka.
Kana kwa da tarbiyya? Duk inda ka fito ba a yi ma tarbiyya a gidanku ba. Daga dukkan alamu a hannun ƙanwarka ka girma. In banda baka da mutunci, tun da kaga tsakanina da menan gidan ina faɗe yana faɗe, in shigo da mace, in sa kayansa, in hau motarsa, in fita, kaga ya ƙyale ni.
Kai da ka girma.
Na riga na zama ciwon ido sai haƙuri, dole a tafi da ni.
Ƙarya kake. Bari in gaya ma wani abu.
Kamar ya?
Saurare ni ka ji. Ƙyale ka yi abin da kake ka wuce gona da iri. Ai barin ka aka yi. Ba zan bar ka ka ci gaba da sanadi ka yi min sanadiyar da zan rasa aiki na a nan gidan ba. Akan aiki na nake. Alhaji ya ce duk wanda zai kwam a nan gidan in duba in ga waye ne.
Ƙwarai ku.
Idan ya bani umarni in bashi sai in bashi. In bai bani ba dan me zan barka?
Ƙwarai ku. Ƙwarai ku. To insha Allahu za ka yi ta aikinka.
Waye?
Insha Allahu in dai ina raye, in dai ina raye, to za ka yi ta aikinka. Zan nuna maka ni ɗan asali ne, zan nuna maka ni ɗan gado ne ni, zan nuna ma.
Mu to ka nuna mana mu daga bishiya muka faɗo mana. Dan dangi. Ka ce mu a bishiya muka faɗo mana. Ka ga mana dangi ko asali? Waye bai da asali? Kwantena ka buɗe muka zo? In wani da an yi magana ka ce dan asali tana ne kai.
Baka san zafin asiri ba, kana nan zaka ga na kawo madadinka a nan gidan.
Je ka kawo shi.
Allah gafara ka buɗe.
In ka kawo shi ya isa aikin da zan yi. In ma ka tafi kuku ne fa wani za ka kawo.
Zaka gani.
Ba ya kawo mace a madadin ka ba menene a ciki?
Zan nuna maka mu ƙauye muna da asiri. Ina gaya miki, ai ne musu faɗa.
Ina jin ka baby.
Na ɓata musu ta inda na shiga ba ta nan nake fita ba. To, mutane ne. In dai Allah ya sa kai kuɗi, to ba za ka huta ba.
Gaskiya dole.
Wanda ma ba ɗan uwanku ba sai zo ya mannu da kai, in an magana ya ce jininka ne.
Ya ce jininka ne.
Eh, Amma ran da aka ce baka da shi, kowa sai ta kyamatar ka. In ka ji an ce ma mai, to talaka kenan wanda bai da
To sweetheart, ga shawara mana.
Me?
Me zai hana ka kore su?
A'a.
Gaskiya suna takura mana.
In san iyaye so ake a rabu lafiya da su. Ni kullum so nake rabu da gatuma lafiya.
To ni ka bani dama in kore su.
Ki bari, lokaci yana nan yana zuwa. Mahaifiyata ce ta ce in gahi nan ya taho. Kuma ta inda Allah ya taimaken ba aure ne ba, da sai dai mu zo mu zauna ga ɗakinsa, ga ɗakina, ga ɗakin matata. Kin ga abu ba daɗi.
Gaskiya kam.
Amma na san lokaci ne yana nan. Nan da kika shigo daga ciki ko me kika sai a ce matarsa ce.
Gaskiya.
Amma yanzu haka kawai in kika yi wani abu ya ji ko kuwa.
Shikenan, gaskiya ne baby. Sai mu bi su a hankali mu rabu lafiya da su.
Insha Allah.
Ƙarfin hali.
Ni bari in baka ruwa.
A ba komai. Aiki bari ma sai na je ma na kai ki Saudiya kin sha labal.
Da gaske baby?
Kwarai kuwa, daga Saudiya mu wuce Egypt.
Kaka sa in ce na ƙoshi amma da ba zan iya.
Daga Egypt mu tafi Switzerland. Daga nan mu tafi Cairo.
To, din ni kaɗai?
Ha? South Africa. Mu wuce Ghana. Insha Allah. Ai kina jina?
Baby, ka sha ruwa kaka ƙare.
Ba komai. In kika ga ana yi ma wulakanci a garin nan, ko 'yan sanda su wulaƙanta ka, ko ka ga wulakancin alkali, ko ka ga ana yi ma sharri, to baka da kuɗi.
Baka da kuɗi.
Amma in dai kana da kuɗi shikenan. Mun ban baki ruwa ki dan rage saboda rayuwa yanayi ya riga ya canja.
Gaskiya ne.
Ƙarfin hali gare shi, ga mugun hali gare shi. Ga
Ka baby, kana suna wallahi.
Kai na fa yadda in mutu fa ki rayu fa saboda son ki da nake yi, ya san zan iya tafiya Legas a ƙar.
Baby, dai na kira mutuwa gaskiya. Idan ka mutu yanzu ina zan ringa samun abincin ina.
To zan zauna ne? Zama muka zo duniya?
To ai mutuwa za a yi amma ba yanzu ba.
A to.
In kana kiran mutuwan nan duk sai ka ringa ɗaga min hankali.
In ta zo ya zan? Ya zan yi in ta zo? A'a, saboda Allah fa. A'a.
Ƙarfin, ƙarfin, ƙarfin hali. Ƙarfin, ƙarfin, ƙarfin hali ne.
Rayuwa kenan malam. Masu jin daɗi ba su da yawa a duniya. Malam, mu koma ga Allah sai mu ji daɗi mu mora. Ƙasa malam ta yi tsit. Malam al'amari duk sun yi cak. To, mu koma ga Allah sai mu ji daɗi. Tun ana gum yanzu gashi mun yi tsit a ƙasar nan. To fa, ni dai ba wanda na kirawo, kuma ban ɗauki kayan Alaji na sa ba, ban ɗauki motar Alaji na sa ba, bare a kai ni gaban uwar Zaina. Waye? Na ce waye? Shigo mana waye?
Salamu alaikum.
Amin. A'a. A'a. A'a.
Bismillah. Malam, ina matan gidan?
Malam yana buzu, ko kin gane miki kama da malami? Malami yana buzu. Yauwa.
Ina matan gidan na tambaye ka?
Za ki ce min ina matar gidan? Ajiye nake kai ko siyata kike ko zama na kike ko zaman ki nake?
To waye kai? Me ya kawo ka nan gidan?
Ke kake min rashin ke kake min rashin kunya, kake min rashin nan fa rashin mutunci gidansa kika zo. Yauwa, kwata kwata rashin mutunci, wafulan wafulan ba wanda ban iya shi ba. In gaya miki, na zauna a Lagos. Ke wace ce ke? Za ki shigo mana kawai da iya yi.
To ni yar nan mai nan gidan ne.
To in ke yan mai nan gidan ce an gayan, ni kuma ni ne dan mai aikin nan gidan. Ni kike wa tsaki?
Waye kai da bazan maka tsaki ba?
To zo ki da kyan. Zo ki rufe ni da duka, mara kunya fa ke tsohon dan duniya ne ni nan da kike gani na nan. Han mushe na ci. Ni zaki wa rashin kunya?
Waye kai da bazan maka ba? Ni da gidan ubana wallahi ba isa a hana ni in yi abin da nake so.
Ni ma haka. Ni ma haka. Ni kuma kukuɗe.
Ƙarfin, ƙarfin, ƙarfin hali. Ƙarfin,
Zo ki fita. Zo ki fita daga nan. Ya san sai kin fita. Zo ki bar gidan nan. Allah sai kin fita. In miki ta yalo fifa. In miki rashin mutunci ni wani abu ne.
Wai ni da gidan ubana?
Eh? Fita na ce.
Ba zan fita ba.
Mara kunya fitsararriya ke kashe shi. Fita na ce.
Ƙarfin hali gare shi, ga mugun hali gare shi, ga ƙarya a gare shi, mummuna da gane shi.
Na ga kin da ranki a ɓace.
Umma, na ji fa bata na.
Ban gane ba. To kuma dan bata nan sai ki da ranki a ɓace, ba kya zama ki jiranta.
Umma, wallahi ni ba shi ya bata min rai ba. Kin ga wani katon gardi na gani wai kukunta a falon nan ya dinga ci min mutunci.
Kuku. Ki dalace.
Mai gadin ne kuku?
Umma ba fa mai gadi ba ne, mai gadi mun gaisa da shi lafiya kalau, amma kukun nan ina shiga falo ya dinga ci min mutunci da zagi har da duka wallahi Umma ya mun.
Kuku?
Wallahi shi kuku.
Wato kina nufin kenan ita ya ɗaukan mata ɗan aiki kenan wanda zai dafa mata abinci?
Wallahi ƙatoton gardi da shi Umma, yana zaune a falo ya babbaje kaman falon uban shi.
Lallai, biri ya kama da mutum. Mu nan ya ban mu aiki na gida ne ce, shara, wanke-wanke, girki, ita ya ɗauki kuku ya ajiye mata. To ba matsala.
Umma sai kin ma je kin gan shi a falon nan kamar gidan uban shi fa.
A'a, ai magana ta ƙare, yanzu ina gama aikin cikin gidan nan zan wanka in shirya in je in gane wa idona.
Umma sai kin je fa kin gan kaman gidansu. Haka ya maida falon ta ya bararraje yana cin abinci.
Ba komai. Zai bar gidan ba shiri.
Wallahi Umma ki je ki gane mai da idan.
In je in gani ni ma in zai iya min rashin mutuncin.
Wallahi Umma zai iya miki rashin mutunci dan bai da mutunci.
To ai ko da ya bar gidan, ita ma da ta bar gidan, ita ma da ta bar gidan. Lalle Alhaji. Ye?
Hajiya, ya kamata ki dan samu ki dan ci abinci. In tafi in je in ɗauko miki ruwa da lemo ki gyagije. Hajiya, idan kunya kike ji sai in dan shiga daga ciki sai ki dan canja yawo.
Wallahi dole ne sai na canja wannan sabon wasan da aka fito da shi, sai na canja shi.
To ai Hajjaju, matar gidan nan duk abin da kika sani ni mata nake. In ɗora mata abincin safe, in ɗora mata abincin rana, in ɗora mata abinci da daddare. Ni ne ruwan wankanta, ni ne wankinta, ni ne gugarta, duk abin da kika sani. Ai alhajin ne ya ɗauko ni musamman daga Abuja. Ai ni kuku ne na marigayi tsohon gwamna.
Kai ɗin?
Kwarai kuwa. Ai hajiya, idan aka ci abinci na sai an ƙara. Ni ɗan nan ba, ta tsoki kenan mai kwana a kaifin reza, suna na kenan. In dai zan yi abinci to magana ta ƙare hajiya.
Wato ita ma haka kake karrama ta kamar yadda ka karrama ni ko?
Hajjaji, ki kwantar da hankalinki, kulawar da ma nake bata zan baki rabin ta ke ma. Insha Allah. Ai da yake ni kin san ni in dai aka ce magana ce ta mata, ni to ina kan gaba wajen in faranta wa mata rai. Duk abin da
Kai da Allah ni ka ishe ni da surutu. A'a. Ka ƙyale ni in ji da abin da yake damuna mana. Akan me zaka dame ni da surutu?
Hajiya, akwai fruit salad ma na haɗa miki da shawarma. Hajiya, ki zauna mana ki ci abinci.
Kai da Allah ni ka ishe ni da surutu, ka dame ni, ka ji ko? Ka ƙyale ni in ji da abin da yake damuna mana. Eh, ka zo ka ishe ni da surutu.
Hajiya, har na haɗa miki fa fruit salad. Fruit salad. Hajiya, haka zaki bar abincin nan kuma ya zo waye zai ci to? A ku.
Ƙarfin, ƙarfin, ƙarfin hali.
To wani magana da kike, wani magana ke daban. Eh? Da can dubban mai wannan magana ba sai yanzu a yi magana batun wani kuku?
Ba zancen wayo ta magana daban Alhaji. Shi yasa ka ce bari a ware gida saboda ka ji da ita daɗi, ni kuma ga jaka ko wacce ta saba bauta aiki, in ta bauta aiki. Dubu fa faɗin gidan nan a ce ba ni da ya aiki. Komai ni zan yi a gidan nan. Ni ban ce ka zaɓan min wai namiji ba, ko mace ce wajibi ne in dai har kana son zaman lafiya sai an neman min nima 'yar aiki.
Yanzu wannan dan Allah dan Annabi ya aka ke kanke hakika san cewa akwai wani kuku.
A zancen duniya ɓuya yake?
To tsaya.
Ai zancen duniya baya ɓuya.
To bari in warware miki.
Daɗin da kake jiyan mata shi yasa aka yi katantanwa aka shigo har cikin gidan nan aka karanto min abin da yake akwai.
Ai. To bari in warware miki komai. Inda ke ɗauki wani abu wani tomo ne. Sam sam aikin banza ne. Shi wannan ɗan aikin da ke gani ke cewa ga fituka zance da sauransu. Dan uwansu ne amma kashi ya ɗan juye. Kada ya zauna haka nan a banza. Shi ne ce ya zauna nan ya je a kuku.
Ni ma ƴan uwan na ai akwai su. Suna nan zaune gari banza. A ɗauko su mana su ma su ci arzikin. Da yake ita ce shafaffiya da mai shine ka ɗauko ɗan uwanta mai taɓaɓɓen kai ka kawo don ya ci arziki.
Kai. Kai.
Ni ga na ƴan uwan na ina da ƙannan nima. Suna nan ba su da aikin yi. A kawo su mana su min aikin su ma su samu kuɗin.
A tun da kin ce haka, shi wannan ɗin za a kawo maki.
Eh.
Ya kwana 7 a can, ya kwana 7 a nan.
Shi wa ɗin? A ni ba zan haɗa kuku da wata ba. Ba zan taɓa aiki haɗa kuku da wata ba.
Oho, oho. To bari
Ta wata kaina za a kawo min.
ga miki shi kansa wannan ɗin da ke gani ya kamar mutum 10 ne, din ya dame ni da fitina a gidana.
Ehe. Wannan ruwanku ku ta shafa.
Ya lalata. Har lokaci yayi da zan ga miki ki taimaka min ki ce da ni ina ruwana.
Ku ta shafa. In taimake ka da me? Ai Alhaji wallahi tallahi tun kwanakin baka manta ba na ce ka ji tsoron Allah.
Har lokaci yayi haka.
Ba yin auren ba ne matsala. Adalci shine matsala. To ko take-taken ka babu adalci a tare da kai Alhaji.
Ba haka ba ne.
Ba ka da ta'adalci wallahi.
Ba haka ba ne, ba haka ba ne.
Har wata ta isa ka kawo mata 'yar aiki, ni da nake tare da kai shekara da shekaru baka kawo min 'yar aiki ba, sai wanda ya tsakuwar ci kuri ci cikon banci ita za ka ɗauko ka kawo wai aiki?
Ke baki lalle kuwa, lalle ko tsakuwa, lalle tsakuwa ce. Ci shirbi ci cikon benci ita ce.
Eh, eh.
Wallahi ke kin fi ke bari ga maki hannunki ma haka guda ɗaya ya fita.
Ai haka ka gani ka je ka auro ta.
Kafanki guda ɗaya ya fita.
Eh.
Guda nawa ne ita?
To abin da nake so in kana son zaman lafiya Alhaji, magana ce ƙwaya ɗaya, a je a nemo min 'ya aiki.
Yawa yawa. To bari za mu zauna ni da ki in gaya miki komai da komai.
Kawai.
Dan Allah kwanta da hankali. Dan Allah. Kina daga murya ciwon ke dawo.
Ba ni da ciwon komai, sumul nake.
A kina da shi, kina da shi.
Me haɗa ni da ciwo?
A
Ai ni ba na saka abu a raina.
to shikenan. Eh, na gode, na gode. Zan zo mu zauna da ke mu yi wani bayani na hankali na tunani.
Ƙarfin, ƙarfin, ƙarfin hali, ƙarfin, ƙarfin, ƙarfin hali ne. Ƙarfin hali, a ƙarfin hali, ƙarfin hali ne da shi.
Salamu alaikum.
Zai sa kaya na gidan da yake aiki, zai ɗau komai a gidan da yake aiki. Ga cin mutunci, ga mugun hali, ga baƙin ciki gare shi kuma ba shi da girki.
Kai,
Ga ƙarfin hali, ƙarfin hali ne da shi ba ya gare.
kai,
Jami'a kadan Allah ki ƙyale ni in kwanta in ɗan yi baccin nan wallahi. Ba na son kina yi min wasa kina riƙe min hannu. Ni ba muharramin ki ba ne fa.
kai, kai!
Alhaji ina yi?
A nan kan kujera, kan kujerar da take zama.
Na? A'a.
Da yadda hajiya. Ha, haka ne mana.
A'a.
A to ƙarya ne, a ƙarya ne.
A'a. A'a. Tsakanina da Allah. Idan ƙarya nake yi kwaran kwatsa ta kwaran kwatso mun tsirara.
Me kai na ƙarya ko rashin ƙarya? Ba tambaya ka da ra'a al'aini na ganka a kan kujerata.
A'a. A'a. Tun da nake ban taɓa kwanciya a nan ba Alhaji, ƙaddara ce na ɗan shingiɗa bacci ɓarawo ya same ni. Kuma dama hajiya ce ta aike ni na kai mata saƙo, sai na ɗan tsaya nake kallo, shine bacci ya kwashe ni. Ka yi haƙuri Alhaji. Kuma ba za a sake ba.
Kai. Oh, da wa za ka sake ba?
Bas.
Dama da wa za ka sake? Dama ba za ka sake ba. Tunda ba za ka ƙarshe wa gidan nan ba.
Na'am.
Eh, zan sallame ka aikin nan.
Ka sallama?
Sai ka bi gidan nan.
A'a Alhaji.
A'a. A to in ga a'a.
A'a Alhaji. A'a. To Alhaji in ka sallama ina za ni?
Ko ina ka je.
Na dogara da ku.
A'a. Ko ina ka je. Ba zan iya ba kai za ka.
Alhaji dan Allah dan annaba ka taimaka min. Na dogara da ku.
Ungo, ungo, ungo.
Na
Kirga, ƙirga. Kirga.
Alhaji kar mu yi haka.
Idan ba mun yi mun gama ba shege nake. Mun yi mun gama. Sa su a jihu.
Alhaji ka taimaka min dan Allah Alhaji.
A.
Ka taimaka min Alhaji.
Wa za ka ɗauka wa murya? Kai, kai, na ga abin naka zama tsiya yau.
A'a ba haka ba ne Alhaji, dan Allah ka taimake ni.
Me, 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 kai.
Na?
Ya ina maka magana ni kana
Na'am.
Billahi killazi yau ka bar gidan.
Na'am.
Kwana, a ina kwana?
Na'am.
Daga sama sako ya dawo nan koko ya kai?
Me ya faru?
Wai hajiya bacci ne ya ɗauke ni.
A.
Ɓarawo. Shi ne ya ce wai ga sallama ta ya kore ni.
Alhaji, ni na rasa me Buba ya maka. Na rasa me matsalanka da Buba. Alhaji, ya riga ya maka bayanin ga abin da ya faru ko? Saƙo ya kawo min na tafi na bar shi a nan bacci ya kwashe shi ka zo ka same shi. Kuma ya maka bayani ba shikenan ba, abu ya riga ya wuce.
Kuma ni gaskiya ba zan ɓoye miki ba hajiya. In je shan ruwa na ya ƙare a nan gidan gara kawai in tona.
A'a.
Eh?
Tona. Ai abin da ke so tona. Tona!
Buba, ba ni wannan kuɗi.
To gashi. A'a abin da zan tona rami in shiga in mutu. Shine bas.
Kai, kai, kai.
Bas. Na.
Alhaji, ba inda Buba za shi a gidan nan. Buba yana gidan nan. Wai ma Alhaji dan Allah Buban nan ba saboda ni ka kawo shi gidan nan ba? Me zai hana ba za ka ɗauke idonka akan shi ba?
Sai in sake wani. Buba dubu nawa ne?
To ai ni kuma wannan Buban a cikin gidan nan shine kwanciyar hankali na. Saboda haka
Bai iya abincin ba? Ana rurrufawa kina jin kunya. Ya muka magana da ke? Nan ce abincin shi kamar dame. Sai ce a dai haƙuri.
to ai ko in dai zaka kori Buba daga cikin gidan nan ya fita ko to yana sanya kafa yana ficewa, ni ma ina sanya kafa ina sanya inda dare ya min. Saboda haka Buba tashi ka ji kaji.
Na gode Alhaji, Allah ya ji kan mahaifa, Allah ya saka da alheri. Alhaji na gode.
Eh, kuɗi ne na baka kuɗin watan ka.
Allah ya ji kan hajiya. A suna gun hajiya kuɗin. Na gode.
Ya aje ruwa, ya kawo ya je ya ɗauko abinci bai ko i magana kuma a ce da yin magana.
Zai ka walika su dan halakka gan shi nan tafi.
Sannan Alhaji.
Sannu Buba.
Eh, ɗari.
Yanzu zan je in ɗauko ragowar ku. Ai Alhaji, idan har abinci ne, to ni ne kat a koko.
Mutumin da ya je aiki a gidan gwamnati, kaga local government guda sai da suka ɗauke ni dafa abinci Alhaji, ni kwas ne karantawa ne. Alhaji, in ka ci abinci na ka daina cin abincin kowa Alhaji.
Mu gani da Allah, da Allah ka
Akwai wani a nan ma na aji, akwai
Kaga.
A'a, bashi bashi, bari mu cinye wannan, bari mu cinye wannan.
na akwai kibda.
Tun daga buɗewa ma ga nan Alhaji abinci shar da shi.
Tabbi.
Kana kallon abincin nan da ka san zai daɗi.
Akwai kibda. Alhaji, ai idan na yi abinci.
Kana kallon abincin nan.
Alhamdulillah. In na yi abinci Alhaji. Wannan kibda ce a ciki. Wannan kuma synapses ne.
Ya kaji?
Na ji.
Ya yi daɗi ko?
Na dai ji.
Ai dai Buba akwai ƙoƙari.
Wannan kwai ne na ɗan samu na ɗan yi muku kidinin ɗinsa. Wannan ga na haɗa.
Kai
Ka gani Buba
Na?
kai,
gashi nan komi ma ya ji.
Na?
da Allah da Allah kai mana shi. Ko kuma da kai za mu ci abinci da cikin nan. Tashi mata.
To Alhaji.
Ka fa ka ɗauko mu nawa.
Sai an jima za ka ci. Me ya faru? A'a. Kai Alhaji la ilaha illallah.
Yau. Wannan kuma alhajin ana so sai bari ɗauko wuƙa a yanka. Sai a sa a ciki.
Kai kai, ɗauki su, ɗauki su.
Na? Fruit ne.
Abin da ne, ɗauki su. Kada can banza za cin gobe. In ka yanzu ba tsakuwa na sauna ba, in kin kyara shi yanka shi ya auka shi an cikin wannan.
Tsakuwa a ina? A cikin abincin? Shinkafar namu ya gwamnati daga buhu sai tukunya, ka riga ka sani me ya kai tsakuwa ciki. Kai Alhaji. Kai dai kam tsakaninka da Buba dai sai du'a'i.
Ƙarfin hali, a ƙarfin hali.
Alhaji mu ci abincin kawai, ƙyale Buba.
Alhaji, ga wannan in kun tashi sai a wanke hannun an gama ci.
Zo zo nan, cip cip kuku.
Ina zuwa Alhaji. Ina zuwa.
Tun ba haka na bi da shi ba, zaman lafiya bai ganni ba. Ya zo ni ba abun wankan yin yaro ba ne?
Kai. Buba rigima.
Ɗauki shi, ɗauki shi ana.
Buba.
Dala, ke, tashi, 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 ɗauke, ɗauke ki mashi magana.
Buba.
Wallahi in baki mashi magana ba, in ba.
Alhaji to ne abincin. Buba.
Haba Alhaji, yanzu akan wannan ka kira ni akan abin da ya shafi gidanka? Ina ɗauka wani abu ne ma?
To ai gani na wai yarinyar na aiwa ta ka hanci. Ba wanda ke tilashin ta sai kai da kai ne mahaifinta.
To wace irin tufka bori take ma yarinyar?
A'a, ban ci an bori take ma, ai ba za mu kira ku, mun san inda za mu. Abin take yi ya fi ƙarfin bori.
To yanzu kake so a yi?
Ga abin da ke so a yi.
Eh.
A kira ta. Ƙare ta ƙare mata kakaf. Ka mata jan ido ka ce to zan sa bulala in zane ki. Mutum da wannan mijinki ne.
Ita matar taka?
Eh.
Ashe kai yanzu a ce ka auri mata kuma sai wani ne zai da kan ma mata, kai ba za ka dake ta ba? Kai ba za ka yi mata faɗa ba? To fa ka tuna yarinyar nan dama fa ba son ka take ba, ni ne kulla kulla na haɗa na cukurkuɗa na tura ma ita. Na haɗa ta, to ai cakiya aka yi mata, caka mata aka yi.
To ba batun cika ba, kuɗi na za ka ɗiba maƙudi na ba da.
Kai ba a baka ya ba? Ban gishirin baka manda aka yi, ka kawo kuɗi aka ɗau ya aka baka. To me kuma abin na ciki?
Kaga so biyu ne aka ce, an ce kuɗin wani ne da
Ko sau 10 yan ba tafi darajar kuɗin da ka bani ba. Alhaji kan fa ka fa gaya mun magana fa.
ba za mu kai ko da can da muka taso ba mu yi haka ba tun kana aikin asibiti.
Ha? To a ka'ida ba durƙusa za ka gaishe ni ba ma? Dan na tsaya dan a matsayin aboki?
To ai na ga in ma durƙusa ba ai ba riba ne zan ci ba.
Aminu ya zama uba yanzu. Ban gane ba riba ba.
Ai ba haka nake son.
Kura na kai ma gidan?
Ba haka nake son faɗi ba.
Ko barewa ce?
Ma ai in yau
Amma ai me? Kaga?
ƙasar nan fa kowa cikin halin da yake ciki.
Bari ka ji. Kaga fa nan a matsayin na aminin ka ne ni da. Yanzu na zama sirikin ka, na zama amini baba, ko ka ce da ni baba amini.
Wannan na bashi kuɗi.
To yanzu ma baka gama ba. Ai ba a gama karɓa kuɗi ban dai kuɗi ne. An da an baka iri to ai an samu jari. Ai zuba jari aka yi.
A hakan?
A hakan.
Kai. Ina a ina ce kai kai na ce ba wai na ce ba na ce kai ba ne, na ce dai kai.
Ni kake ce? Ni? Baban kake cewa kai? Baka yadda ba kenan.
A'a, ina dai ta baba ina ai ba zai yi ba ne.
Ya. Alhaji Ado. Bari dai mu koma saboda eh?
Eh, na yaro.
Yaro.
Dan yaro ni to ya sunanka?
Ni ne dan yaron? Bari dai.
Kaga kawai ka ba yariya kamar cokali kuma ka zo ka azabtar da ni ta je ta ɗauko wani ƙato. Ka daina waiwaye ba kira ba magana ne maka ba.
Alhaji, ba fa inda za ka.
Mm. A zan zube takalmi ne.
Zauna.
Eh?
A ƙaddaddale maganar nan fa a ƙale a batta fa.
Abin da ke so ke don Allah ki dan sassauta maganar nan. Akwai shi sirikin nawa ma ai yana nan waje. Yana nan waje. Za mu magana yi magana a hankali sai mu magana mu fahimci juna.
To ya magana ta aiki?
Abin da nake so da kin ga fi sabilillahi. Kin ga wannan fitan aikin nan da sauransu duk duniya ban da abin da taɓa riga min hankali da tashin hankali da sauransu irin wannan kukun da aka kawo shi.
Saboda me?
Tun da nake a duniya ba taɓa ganin kuku irin wannan ba. An ce kuku. Ba inda ban kai ƙarar maganin sa ba abu ya gagara. Ke a taƙaice rigan da kayan da nake sawa lokaci shi yake sawa.
Ko?
Sai ya ɗauki mota ka wani lokaci sannan ya dawo.
A kai ka ƙyale shi Alhaji, ya samu shiga kenan.
Ba ni ba ne, ba ni ba ne.
To ba za ka iya korarsa ba, wajibi ne ya zauna da kai? A'a, a kan me? Kuku zai zo ya fi 'ya'yan masu gida.
Wane ne ya ce ke ya hini ma ni mai gida kina magana ya.
To ai kai ka yadda.
Ki hankali babanta na waje.
To ni ina ji ai magana da nake yi. Ina jin ka, ya aka yi?
Abin da ya faru wallahi hankali na tun da kuku na shiga hankali na bai zauna ba, hankali na bai kwanta ba. Na farko dai abincin da ba iya waye ba. Wani lokaci sai ya yi kwai da abincin da zan fara sa baki na ne ya tabka kananzir.
Kananzir.
Kwai da kananzir ke to ce kin gani kwai da kananzir ya suya sai a bashi sama sama ina kai baki.
Kai ni na gaya ma kai ka yadda dole ne ba za ka kore shi ba?
Ai ba ne na samo shi ba.
To ba za ka gaya mata ba ka da iko da ita? Ita ba za ta sa a kore shi ba?
To ai ita ce a samo shi. An ta ni ne kaɗai shi zan ɗebi wani kuku. Eh?
To kuma si sai zauna ya ringa gallaza ma haka ake yi?
To ai shi yasa abin da na yanke saboda shi wannan kukun da ke ganin shi akwai wani mai kantina nan shi wurinsa na same shi. Ka gani? Wurinsa za ka same shi. To ina ta tunanin me zai ta ina zan hudo masa ta ina zan hudo masa saboda in je ce za in na masa faɗa faɗa sai eh.
Ka ga Alhaji. Ina jin kukun nan dai gaba ɗaya da kai da ita mallake ku a gidan nan. Ba ku da bakin magana kuma ba ku isa ku kore shi ba. In ba haka ba ni ban taɓa ji ba tun da nake a duniya a ɗauko ɗan aiki ya fi ƙarfin masu gida kuma baka isa ka kore shi ba.
Tab sai kin gani. Ke kina magana ke yake cewa dan masu gida ya fi ni mai gida kina faɗi.
To kaga yanzu a ina ka samo shi kukun nan?
Wurin wani mai sai da kaya na ce miki mai kantini haka.
Yawwa, yanzu yana nan shi mai kantin? Yana nan?
Yana nan yana nan mana.
To ai mai sauƙi ne, ta inda aka hau ta nan akan sauka. Yanzu ni zan baka shawara.
To ai mishi me? Eh.
In mun shiga ciki zan baka shawara irin namu na tsofaffin mata wacce za ta yi maka amfani.
Ba ki ba tsohuwa bace, ba tsohuwa bace. Eh.
Ayo ai ni ka mai da ni sakana.
Ina kai kai kai.
Shi yasa na ce irin tsofaffin matan nan.
Ah, dawo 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 ya yake.
Yawwa, in na baka shawara na yadda za a rabu cikin salin alin ya bar maku gidan karatun yankan jaki.
Kin san Allah? Wallahi ko za a rabu tsiya tsiya ina so.
A'a, za ma a rabu cikin sauƙi ya je can ya ƙarata kuma ya bi wasu.
Ba sai wani salon alin ba.
Amma ina mai tabbatar ma wannan kuku ina jin da shirin sa ya shigo gidanku.
Kai.
Daga kai har ita da shirin ku ya zo.
Allah!
Ya je can kuma ya haɗu da 'yan hau, 'yan uwansa. Don wanda zai ɗau irin waɗannan ai sai dai 'yan hau.
Wato Alhaji, wani abu nake gani wanda zai iya zama matsala. Bai kamata kuma a bashi ba, gwara a yi tafkar hanci. Wannan yaron, wannan ban Allah Buba da aka ba kukun gidan nan. Kana zanne da makwabtanka lafiya lau. Ƙarar ka shirin safe daban, na rana daban, na yamma daban. Kullum za a zo a gaya mu. To na ga Alhaji kura ya kai bango. Bai kamata ya zama silar haɗa ka rigima da makwabtanka ba. Nace gaskiya zan zo in gaya ma. Zai fita da mota ka yayi abin da yake so. Ne magana ya ce na wani waye ni a gidan nan.
Mai gadi.
Alhaji.
Duk wannan kalmar da ke faɗa. Tuni na san zancen. Na san shi da kyau. Duk abubuwan da yake yana tare da shi. Amma ba haka ake da garaje ba. Saboda tara shi nake. Lokaci guda zan fiyace shi. Tuni zan fiyace matsiyaci. In ce ya tafi ya sadu da shi. Ka gani? Duk abincin da yake yi nan kake gani na abinci da sauransu duk zancen wofi. Akwai wani wuri can da ake yin abinci.
Ya ce a sa mashi da shif da waye da kwai mai bambaro, a sa mashi waye waye mai kabaki, ba zai ci kwai ba sai yayi kabaki. Shi ya san girkin banza ke mutane. Saboda kwantar da hankalinka. Eh, ba kyau, ƙyale shi.
Hankali na kwance ki Alhaji.
Eh, zan gama da shi Allah da.
Ai ba komai Alhaji.
To, ka yi haƙuri.
Yawwa in suka zo za a ci gaba da ba su haƙuri in Allah yadda. Yawwa za a ci gaba da ba su haƙuri.
To madalla, yawwa.
Bari in koma bakin gate.
To na gode.
Yawwa.
To ka je yadda aka yi.
Na fahimta.
Ya hargitsa mun maimakon a samu zaman lafiya a gida, to ya kasance zuwan shi sai abin kai auren yare ma ji nake ya fita a raina.
Shi Buba.
A
Gaskiya na yi mamaki, ban taɓa tunanin haka zai faru.
na gaya maka ba sai zo da mace a gidan, kayan sawa na nasa ne.
In ban da lalacewa kai da ka zo neman arziki me ya haɗa ka harkar fulama harkar mata?
To abin da ake kenan. Ni yanzu kawai da za ka yi mun wani abu guda ɗaya, inda aka hauna ake sauka.
Haka ne.
Zan gaya maka abin da za ka yi mun kurin, ka yanke ka yi mun magana ya ƙare.
Alhaji, duk fa abin da zaka ce in yi zan yi. Saboda dalili lokacin da na jali na ya kare a nan kai ka tallafa min na ɗaga.
Duk ba wani mai taimako yana daɗi irin wannan.
Yawwa, sa'an nan kuma duk abin da zai rusa farin cikinka, ai ba zan so shi ba. Duk abin da zai rusa farin ciki tsakaninka da iyalinka Alhaji.
Ina na ɗaye.
Gani nan Alhaji. Kuma haka ne, saboda komai na babba ya fi nare.
Gidana ne ya baka iko, na kuma baka yanci.
Ba komai Alhaji. Ni ko in Allah ya so da zan cika wannan umarni.
Bari in baka wa ko dubu.
Alhaji, ba sai ka bani ko sisi.
Eh?
Ai wannan abin ba komai ba ne tunda har kai da kanka ka bani umarni.
Hajiya, dan Allah ni fa amanar ku ne Hajiya, amanar ku ne ni. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Za ta kashe ni, ku taimake ni, za ta kashe ni. Subhanallahi, za ta kashe ni. La ilaha illallah Muhammadu rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam.
Ya haka. Kai, kai, kai.
La haula wala quwwata illa billahi aliyyil azim.
Alhaji.
Ka taimake ni kada a kashe maka kuku.
Hukun banza.
Alhaji, ka bani guri in kashe wannan nakasa wannan mace amana ba shi da amfani a gidan nan, ba kuma shi da gurin buya a gurin a gidan nan.
Mahaifiyarka ta haife ka kana kuka. Allah ya sa in za mu mutu kuma mutane suna ina dariya, mutane suna kuka.
Ka gama?
Eh,
Za ka sha muciya yanzu. Duk addu'an ka ba kai na muciya ba. Kai ta faɗa kai mace amana ne. Ka san da wannan ka yadda?
ina
Ba za ka yadda ba?
da ba.
Ta ko ɗora ma muciya.
Ya salam, ya salam, ya kafi, ya shafi, ya ma'afi.
Dawo, dawo, dawo. Mai gadi!
A ƙarfin hali, ƙarfin hali ne da shi.
Mai gadi.
Na'am.
Bari ga maka magana. Abubuwan da kake yau ya isa. An ƙare yau an gama. Ka gane ko? Saboda haka na haƙura da kai, kai ma ka haƙura da eh.
Ye? Alhaji, yanzu ina zan je? Ba ni da kowa a garin nan, kai kaɗai ne ka rage min.
To. A ni ba yanzu ka ƙirga da ni. Mai gadi.
Na'am Alhaji.
Ka tashi da ka fita da shi amma ka karɓo abin kicin na girki.
Shikenan.
Eh.
A ina kake? Ƙarshen tuka tuka tik. Dama mu da ya kamata ka zo ka same mu a gidan nan mu zaƙe, to ba mu zaƙe ba, kai kuma ka fi mu zaƙewa. Dan ba ni ya iya ko to ƙarshen alewa ƙasa.
Yana. Kaga in gwaje da shi ka
Shikenan.
Eh.
kwance wannan abin da ake girki.
Shikenan na bar gidan masu kuɗi.
Ba dole ka fita ba.
Shikenan na bar gidan masu kuɗi.
Wai wato kin sa abu da ya bani mamaki ma tukun. Wai ke da kike hana na hukunta shi ko da lokacin yaman wani abu, yau na ga da kanki kika ce kwanansa ya kare a nan gidan. Lalle sai ya fita. Daga ke ce fa wanda duk abin da ya taɓa garar da ya mun sai ki ce in ƙyale shi. Amma na ga kin haka lalle abin nan ya bata maki da sosai ko mai yi maki.
Ai kai dai Alhaji Aisha ne. Ai wato ban san wannan kuku baya sona baya ƙaunata ba. Sai yau da abokin shi ya shigo cikin gidan nan.
Ai hajiya, alhamdulillah. Duk wanda ya zo ya ganki a cikin gidan nan cikin kwanciyar hankali kina zaune da mijinki lafiya, me ya kai wannan daɗi?
Babu kan
To fatan da muke insha Allah daga kanki ba za a ƙara miki wata kishiya ba. Me ake da kishiya?
To haka kuma?
A to me zaki? A kishiya ya haƙuri ce.
Buba Buba kenan, Buba nawa.
A da Allah hajiya ba haka ba ne ba.
Haka ne zancen ka ƙarfi.
Alaikum.
Wa alaikum salam.
Alaikum assalam. A abokina, ya akai?
Buba Buba. A'a. Ashe dama ana kake aiki?
Kamar ya kai da ni ne mamaki ma akai ka san nan.
To dama da ban san gidan ba za ka gani ne koko ne zan kawo kaina.
Ni ban taɓa ganin ka ba, ban taɓa jin labarin ka ba, abin ya bani mamaki. Hajiya, wannan abokina ne, tun muna yara tare muka taso da shi.
Allah sarki.
Kuma ikon Allah sai Allah ya sa gurin neman abincin mu ɗaya da shi kafin na zo nan gidan.
A'a. Okay, Allah sarki.
Eh, kare kuwa.
Sannu fa.
Yawa sannan hajiya.
Yawa.
Kada in ce ita ce dai matan gida.
Eh, ita ce matar gidan.
Amma ne mamaki da na zo na tarar da ita da mutunci saɓanin maganan da kake gaya min a kanta.
Ai mutuniyar kirki ce.
Allah ne mamaki.
Eh.
Wato ba mai iya ma ɗan adam sai Allah.
Kamar ya?
To ai ni abin da kake gaya ban taɓa tunanin zan zo in tarar da ita in ga wannan shimfiɗar fuska wanda ta fita tabarma ta mutunta ni ba. Ba ita ce kake gaya min wa'annan maganganu a kanta ba, kake zazzagin ta, kake cin mutuncinta.
Ni ɗin?
Zagi.
Ƙarya zan ma?
Kamar mi mace magana maka da kai dai ɗan asara ne.
Ka ma manta kenan.
Buba tsaya. Bawan Allah wani abu ya je yana faɗa a kana?
Baiwa Allah, kin san ko aka ce ranar wanka ba ɓoyen cibi.
Na'am.
Hasali wannan in kina neman maci amana kika same shi an gama.
Na taɓa yin magana hajiya da kai?
Wata magana ya zo.
Hajiya, wannan bawan Allah akwai ƙanwarsa bazawara da yake neman ya haɗa ta aure da Alhaji.
Alhaji.
Ƙwarai kuwa.
Buba, Buba.
Haba hajiya, haba hajiya. A'a, tsaya hajiya, don Allah tsaya. Duk abin da a'a, kai duk abin da za mu yi da kai, duk abin da in wasa kake ka daina min wasa, ai sai ta ɗauka da gaske.
Duniya na tsani kana tare da mutum kana cin duniya. Na yi mamaki wallahi.
Buba tsakanina da kai. Yanda na ɗaukake ka a cikin gidan nan, sakayen da zaka min kenan.
A'a, tsaya ki.
In ɗauko ka daga cikin rana in ka haka inuwa. Shi sa aka ce in ka ga mutum cikin rana ka bar shi kawai a cikin ranar shi. Abin da zaka min kenan Buba.
Hajiya, hajiya, addini fa yayi mana hani daga an gaya maka abu ka ɗauka ka ara ka yafa.
A ƙanwarka ma zaka ba mu Alhaji.
Ya kamata ki bincike. Ke kin ga alamar zan iya zuwa in je har in je in yi zancen ki a wani waje?
A'a. Ya ba zan yadda ba. Mutum ya zo gashi ga kai, wani rashin kunya ne haka zai zo maka ƙarya ga ka gashi. Kuma mara kunyan ina ne.
Za ka iya rantsuwa?
Ka faɗa ba ne zan faɗan mata, kai za ka iya rantsewa baka faɗa haka ba, kuma ba haka ne a ƙidar.
Za ka rantse? Za ka rantse? Ni zan rantse ban fa. Kai za ka rantse ba?
Ai saboda baka san darajar rantsuwan ba ne shi yasa za ka rantse.
Taɓija.
Ai hajiya kaɗan daga cikin aikinsa kenan. Yanzu haka akwai yara guda biyu da ya ma ciki yana neman ya tona wa.
Eh? A eh?
Waye musu ciki?
Wai dalla malam gafara.
Ai
Abin da ya faru kenan?
Wallahi Alhaji.
Wato babban abu da na damuwa a nan gurin ba koransa ne ya dame ni ba. Amma inda zan samu miki wani ɗan aikin wani kuku gwanin iya miya shine tashin hankalin.
A samo wani wa kuma Alhaji? A aini yanzu babu wani mai aiki kuma da zai ƙara shigo a gidan nan.
Girkin na ba ta aka kika ce bai iya shi ba. Ko?
Alhaji wannan ai a gida ne ba ma yi. Amma yanzu ai nan gidana ne, gidan mijina ne.
Oh, haka zancen yake.
A ai na yi ko don in samu lada. Don ni kam kuku ya koyan hankali.
To, alhamdulillah, alhamdulillah. Wannan da kike yi da kika huɗu da shi wani daɗin zama ne sabo muka ɗora wanda babu cuta ba cutarwa. Eh? Saboda haka haka ake so. Amma da ai na rasa kanki, na rasa ban san yadda aka yi dalilin da zaki ya ɗaure masa gindin nan ba, shine kawai ke ta damuna. To ai shikenan.
Amma Alhaji akwai wata 'yan matsala.
Kuma na me?
Matsalar dai dama ita sawa dai kaga wannan kukun yana ta yin abubuwan da ya ga dama.
Eh.
Na kasa kwaɓan shi, na kasa bari kuma a kwaɓe shi.
To.
To wato dama wani ɗan matsala ne ya faru. Nake ta tunani irin na hana shi ya faɗi lokacin ya so ya faɗi ne dama idan na hana shi ya faɗi idan na yadda ba zai faɗi ba amma zai yi da abin da ya ga dama na amince mishi. Wato dama tsohon saurayin nan nawa ne ya gan shi a cikin gidan nan ya zo.
Nan wa ya kawo shi? Ya kama hanya ya zo gidana?
Amma babu abin da ya faru wallahi Alhaji. Ba abin da ya faru, ya gan shi ya zo ya gan shi a cikin gidan nan to shine ya ce zai gaya maka ni kuma na roƙe shi. Ka ji abin da ya faru wallahi amma ba abin da ya faru.
To, amma abin da takaici. Eh? Kin face wallahi babu wani magana da ya faru, wani abin da ya faru.
Wallahi ba abin da ya faru Alhaji.
Ya gaishe nan. Ba komai. Tunda kin ce wallahi ai magana ya ƙare. Eh, magana ya ƙare. Ubangiji Allah ya fi mana. Allah ya fi mana, kowa zai iya yi wa wani abin da bai dace ba. To ba damuwa, na bar wannan. Yanzu dai mun zauna dai lafiya.
Na gode. Insha Allah yanzu.
Ba wani rigingimu da sauransu.
In Allah ya yarda Alhaji.
Alhamdulillah, ina babban wayan nan.
Na gode. Ka ganta nan.
Alhaji, Alhaji.
Ina kika sa nan ita yar uwar zaman take?
Tana cike, bari in kawo maka anti babba.
Eh.
Kira wata za a yi.
Kira ta, kira ta. Alo, ba ita bace, ba ita bace, ni ne. A ita ta bani ba ɗauka na ba ta nan ba. A ke ba kamar da ne fa yanzu. Wallahi ƙwarai kuwa. Gashi ba ta ce za ta shiga ta yi min girki. Wallahi haka ta ce ta ashe wai ta iya dama. To a ai ba za a yi to da ba abu dai ban magana. To na gode miki ma Allah shi albarka. Ai dabarar da muka duk wani abubuwa da aka yi ya tafi daidai. Wallahi kuku ya tafi, wallahi ya tafi. Karki so shiga yadda aka yi kaca kaca. To ga ta ku gaisa, ga ta ku gaisa, gashi. A wani so in ji maganar ku, tashi shiga ciki, shiga ciki, eh, shiga, eh.
Ƙarfin hali gare shi.
Yauwa, ya isa nan, ya isa nan, ya isa nan, kalla kalla.
Ga ƙarya a gare shi.
Je ka faka shi can, ina zuwa. Saka shi a can, ina zuwa. Ka jira ni, yi gaba, ka jira ni, ina zuwa. Gurinka na zo. Mai hali irin naka ba zai tsira ba. Ban zubar ma ba, saboda na gaya ma ciki na. Ka tafi inda nake neman abinci, ka je ka watsa ni, ka wulaƙanta ni, abin da ban yi ba, ka je ka yi min shaidar zir, wanda haramun ne shaidar zir. Haramun ne a addini shaidar zir. Haramun ne a addini abin da ba ruwanka ka shiga, amma kun fi katsalandan akan abin da babu ruwanka.
Ka gama?
Ko?
Ka gama?
Ban gama ba.
To ci gaba.
Na ce ban gama ba.
To ci gaba. Daidai da kai nake, ci gaba.
Ni ma daidai da kai nake. Tsoron ka nake ji?
Ni tsoron ka Ni tsoron ka nake.
Wani abu nake nema a gunka? Banda Allah ba na jin tsoron komai da ka ganni nan.
Abin da ke ka kai ka ba kashe ka, ni ma ka ansa.
Yawwa. Bari in gaya maka, ba tsoro nake ji ba, na riga na ci dubu sai ceto.
Ni tsoron ka
Dan adam ba tsoronsa nake ji ba. In dai mutum ya ƙi Allah komai matsayinsa ba ruwana, sai na bi ta kansa in shige, ba ruwana, ba tsoron ka nake ji ba. Ni ba zuwa gunku nake na ce ku, ni so ɗaya ne ma na zo na ce ka taimaken. Kai mun tsegumi, to tsegumi da daɗi in ya fito da kunya.
Ƙarfin hali.
Kai ka ji daɗi.
Amma ina son ka sani kai ma cewa idan da ka riƙe gaskiya da aminci ba inda za a yi haka ta faru.
To ga ni ka ɗauke ni yanzu ka sarrafa ni.
A ni ba zan ɗauki mai mummunan hali irin naka ba. Kuma da kake cewa mai hali irin na ba zai ga annabi, mai hali irin na ba zai shiga aljanna. Ina son ka sani kai kankin kanka cewa mai hali irin naka na ƙarya da yaudara ba zai taɓa daraja da kima idanun jama'a ba. Kuma ba za ka taɓa karko ba.
Wane yaudara, wane yaudara a gidanku?
Mutanen da na haɗa ka da shi, alhajin da na haɗa ka da shi, kace gidansa kake aikin kuku, kai kukun ne? Ai ba kai ba. Taimaka maka ne idan ka je ka samu ka ci abinci in samu sauƙi ne ma akan zuwa damuna da kake wajen ansan bashi. Ya kamata ka je ka nemi ka rusa farin cikin da ke tsakaninsa da iyalinsa.
Haka ya gaya ma?
Haka ya gaya mun.
To me yasa ba kai bincike ba? Kaga haka ne? Kawai an gaya muku zance kun ara kun yafa dan tara arari da ka. Abin da kai mu insha Allah sai ka gani. Nan ɗin nan da kake gani yadda ka raba ni da abinci na ya ka rasa abincin ka kai ma. Sai ka rasa tudun dafawa. Muna raye kware kuwa, ai ba tsoron ka nake ji ba. Ai ba tsoron ka nake ji ba. Duk halin da na shiga kai ka jefa ni a ciki. Idan aka tsince ni a ƙungiyar yan premisi kai ne. Idan aka tsince ni a ƙungiyar yan kidnapper kai ne. Yan ISI ya sun na koma ISI masu wannan abin haka, masu juye-juyen haka, ko si haka, ko si haka, yan IISR wallahi kai ne. Da abin da na zama kai ne, da abin da na zama kai ne, da abin da na zama kai ne, wallahi da abin da na koma kai ne, da abin da na koma kai ne.
Shi halinsa ba kyau, ƙarfin hali gare shi, ga mugun hali gare shi, ga ƙarya a gare shi, mummuna da gane shi. Ƙarfin, ƙarfin, ƙarfin hali, ƙarfin, ƙarfin, ƙarfin hali ne. Ƙarfin hali, a ƙarfin hali, ƙarfin hali ne da shi. Zai sa kaya na gidan da yake aiki, zai ɗauko mai a gidan da yake aiki. Ga cin mutunci, ga mugun hali, ga bakin ciki gare shi kuma ba shi da girki. Ga ƙarfin hali, ƙarfin hali ne da shi ba ya ganin kowansa da gashi.
Ƙarfin hali, kai ƙarfin hali.
Ƙarfin Hali gare shi, shi halinsa ba kyau, ƙarfin hali gare shi, ga mugun hali gare shi, ga ƙarya.